Jarumin da ya bidiyon tsiraici don nema Tinubu nasara zai fuskanci hukunci. Ado Gwanja ya saki hotunan gwangwajewarsa a casin da ya yi a Amurka. Hoton jaruman Kannywood suna matasa ya tayar da ƙura. Shin kun san dalilin da Ali Nuhu ya zama sarki a Kannywood? Ku biyo mu a cikin shirin domin ƙarin bayani.
Wata sabuwa.
Fitaccen mawaƙin Hausa Ado Gwanja ya ce yana matuƙar alfahari da sana'arsa ta waƙa. Gwanja ya bayyana hakan ne bayan ya raka shi a birnin Washington DC na ƙasar Amurka a ƙarshen makon jiya. A wani hoton casin da ya wallafa, Gwanja ya ce nasara na da alaƙa ce da abin da za ka iya da kuma wanda za ka iya zama. Ni mawaƙi ne kuma ina alfahari da sana'ata. Ali Nuhu ya wallafa a ƙasan hoton cewa kana shagali, shi kuma mawaƙin ya mayar da martani da cewa Allah ya ja zamaninka. Shi ma TY Shaba cewa yi lokacinka ne. Aminiya ta rawaito cewa mawaƙin zai je Amurka domin gwangwaje Hausawan ƙasar kamar yadda ya sanar a wani bidiyo cewa zai halarci taron da aka gudanar a ranar 7 ga watan Disamba. Mawaƙin ya wallafa hotunansa daga can ƙasar inda abokan aikinsa suka riƙa taya shi murnar samun wannan nasarar. A ƙasan wani hoto ya wallafa cewa ka daina mayar da kanka baya saboda abin da ka yi ko saboda kai waye. Nasara na da alaƙa ce da abin da za ka iya da kuma wanda za ka iya zama. Ni mawaƙi ne kuma ina alfahari da sana'ata.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, jarumin da yi wa Tinubu addu'a a bakin teku tsirara zai fuskanci fushin ƙungiyar masu shirya fina-finan ƙasa. Fitaccen jarumin mai suna Ebun Oloyede, wanda aka fi sani da Olaiya Igwe, mazaunin Legas da ke fitowa a Nollywood, ya je bakin teku a birnin Legas inda ya yi tumɓar haihuwar uwarsa, ya kuma tsaya bakin ruwa ya ta addu'ar neman nasara ga ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC. Ya kuma ɗauki addu'ar cikin tsiraicin nasa ya saka a shafinsa na Instagram, wanda ya bazu kamar gobarar daji ya kuma janyo cece-kuce. Yayin da wasu ke cewa tsananin soyayya ce ta sa ya haka, wasu da yawa sun kushe tare da yin tir da halin rashin ɗa'a da rashin sanin ya kamata. A farkon makon nan ƙungiyar masu shirya fina-finai ta ce jarumin ya wuce makaɗi da rawa, kuma ba za ta ƙyale wannan abin da ta kira baɗala ba, ta kuma kafa kwamitin ladabtarwa wanda zai bincike da kuma hukunta jarumin. Tuni dai dandalin kafar Instagram ya rufe shafin jarumin sakamakon ƙorafe-ƙorafen da ya samu na jama'a da kuma cewa tsiraicin da ya yi ya saɓa wa dokar dandalin.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, a farkon makon nan ne mawaƙi Ali Jita ya wallafa wani tsohon hoto a shafinsa na Instagram, wanda a cikin hoton aka gan shi da wasu mawaƙa a ciki lokacin suna samari. A ƙasan hoton ya ce, "Ba yau muka fara ba, muna iya ƙoƙarinmu wajen bayar da gudunmuwarmu a masana'antar Kannywood." A cikin hoton da Ali Jita ya wallafa dai akwai Sadi Sidi Sharifai da Aminu Ala da Yakubu Muhammad da Nazifi Asnanic da Aminu Mai Dawayya da Mahmud Nagudu. Hoton ya samu tsokaci mai yawa inda wasu suka riƙa muhawarar canke-canken sunayen waɗanda suke cikin hoton. Daga cikin mawaƙan da suke ciki akwai Yakubu Muhammad da mutane da dama ba su san asalinsa mawaƙi ba ne a masana'antar. Asali Yakubu Muhammad da waƙa ya fara kafin daga bisani ya koma jarumi, sannan daga bisani ya zama darakta da mai shirya fim. A tattaunawarsa da Hadiza Gabon a shirinta na Gabon's Room Talk Show, ya bayyana dalilinsa na fara fitowa a fim, inda ya ce tun farko an riƙa kawo masa labarin fim, amma sai ya ƙi karɓa. Daga baya ne ya lura cewa an fi sanin jaruman, wanda hakan ya sa ya fara gwada fitowa a fim ɗin.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, fitaccen jarumin Kannywood TY Shaba ya bayyana cewa lallai Ali Nuhu ya cancanci zama uban Kannywood. Ya bayyana haka ne a shafinsa na Instagram inda ya ce, Ali Nuhu ya cancanci zama uban Kannywood. Kowa ya san yadda lamarin yake, musamman a wurin masu kallo tsakanin Two Effects Empire da FKD Production.
Duk da haka wannan bawan Allahn Ali Nuhu ya nuna min ƙauna da taimako da tsawatarwa a duk al'amuran masana'antar Kannywood da cewa ni jinin Two Effects ne. Ba zan manta da fim ɗin Artabu da Bana Bakwai na asali ba, lokacin talge na kan zaɓalɓala. A fannin kulawa babu kamar sa a Kannywood, duk da cewa yana da saurin fushi da saurin sauka. Buɗe kunnuwansa wurin sauraron kurman baƙi da na fili. Waɗanda suke nesa da shi ba za su gane irin yadda yake nufi ba sai ka zo kusa da shi ko ka yi wata mu'amala da shi. Allah ya ida nufi.
Idan ka taso dole na miƙe na janye linzamin ka.
Tuntuɓe a harshe bakina da san ki ba na yi.
Garin masoyi dole na bi ka, kai ne linzamina.
Idan mu kare hakin junanmu za mu ga alkhairi. Mu zama rikon adabin zamani don mu ciko buri. Da ni da ke yau kan mun dace sai mu yi annuri.
Kai ne alfarina, kai ne linzamina.
Da ni da ke soyayya mu kama kar mu yi zargi ƙauna.
Ka daina inkarin so, da ni da kai mun dace. Oh, cikin maza duka yau na duba kai ne na nuni. Kaya ado duka yau ka kera samarin zamani. Duk shuran da na yo a garin nan kai ne ka zamza ne.
In ki daina wasa kan so